Yini ina mamakin wannan ɗabi'a. Mutum ya ta yawo yana watan gaririya a cikin gari, amma wai ya ware awa 1, awa 1 da rabi, awa 2 ya ba Allah ne ya koyi addini, ba zai yi ba. Kullum nan liman yake roƙon mutane arziki duk ran Juma'a dan Allah riƙa zuwa karatu. Ƙaunanku yake yi, in bai ƙaunanku ba zai gaya muku, sai ya baka kai ta tsiya shi ya ta yi. Ko kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa kai ƙoƙari duk ka gama daren ka huta, ka je kasuwa, ka je wajen aiki, gama komi, magariba na yi ka ware awa 2 ka ce ka yi wakafinta har kiyama ta tsaya. Dagan da za ka yi kenan. Su kuma ɗaliban ilimi su raba yinin biyu, 24 hours, 12 su yi watan gaririyansu, 12 kuma su nemi addini, su nemi ilimi, su bauta ma Allah, su kaza. Wanda kuma yake ustazi ne gyangen, to ya ƙara akan haka. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ya ɗauki ƙa'ida: ƙumin laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Ƙumin laila, kai sallan dare duka duka, tun daga farkon dare har ƙarshe, illa qalila, sai ka rage 1 bisa 3 ka huta, 2 bisa 3 kuma kai ibada, nisfahu, ko rabi kai bacci, rabi kuma kai ibada, awin minhu qalila, ko kuma 2 bisa 3 ka huta, 1 bisa 3 kai ibada, warattilil qur'ana tartila, karanta alqur'ani a ciki. Kaga tahajjud kenan inda ya fito. Kun ji yadda ake yin shi, ko dai daren duka, ko rabi, ko 2 bisa 3 ibada, ko kuma 2 bisa 3 hutawa. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Duk wanda bai mu qur'ani irin wannan ganewan a bisa ganewan magabata na ƙwarai, bai fahimci maganar Allah ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa.